Tare da Shafi'i aka kama su. Aka tambayi Imamu Shafi'i, me za ka ce dangane da ƙur'ani halitta ne? Sai ce, kun ga Attaura, kun ga Zabura, kun ga Injila, kun ga Sufi Ibrahima wa Musa, kun ga ƙur'ani, kun ga waɗannan guda biyar ɗin? Suka ce eh. Ya ce duk halitta ne. Suka ce ya da ku wannan, ya da ku, ku sake shi. A he tauri yaye musu. Ba yana nufin da ƙur'ani da hadisi da abin nan da ƙur'ani da Injila da Zabura ba, yana nufin waɗannan yatsunsa guda biyar ɗin halitta ne. Ka san malami akwai hikima. Don haka da ya ce musu, kun ga Injila, kun ga Attaura, kun ga Zabura, kun ga Sufi Ibrahim wa Musa, kun ga Ƙur'ani, kun ga waɗannan guda biyar ɗin, to ba ƙur'anin da Attaura ɗin ba, waɗannan yatsun guda biyar yake nufi. Ya ce dukkan su halitta ne. Suka ce ya da ku, ku sake shi. Shi Imamu Ahmad ya gane Imamu Shafi'i ba yana nufin Ƙur'ani halitta ba ne ba, amma su ba su gane ba. Imamu Ahmad da aka zo kansa ya ce, a'a, ni kam ba maganar muku wata kauce-kauce, ƙur'ani ba halitta ba ne, kuma ba zan taɓa yadda halitta ba ne, sai dai a kashe ni. Suka daka shi, suka daka shi, wallahi haka suka haƙura suka bar Imamu Ahmad, suka je suka ɗaure shi. Har wannan sarkin ya sauka ya mutu, ɗansa ya zo shi ya karɓi mulki, ya ce ku kira min, ku fito min da dattijan nan da aka kulle. Ashe sarki bai sani ba aƙidar da Imamu Ahmad yake kai, ashe babban ɗan shi da zai gaji kujerar tuni ya jima a cikin tahi bai ma sani ba. Haka ake ku ta karantar da su sunna, su ta muku ashariya, su ta zage-zage, su ta yawo. Ranar Ashura suna zagin ku, ranar waye suna zagin ku, ranar taron menene ake ce masa jerin gwano, duk su zage ku su gama muku habaici. Amma shugaban mai jan ragamar, ɗaya daga cikin 'ya'yansa ahadu sunna ne, hi bai sani ba. Sai ranar da hi uban ya faɗi ya mutu, sai ɗan ya taso ya ce wallahi ko sunna ko kafar katako a gidan nan. Haka abin da yake faruwa kenan. Don haka shi ya ɗaure Imamu Ahmad bai san ɗansa ne zai kunce shi ba. Da haka yana faɗuwa ya mutu, aka ce to yaya? Kuma haka ake so idan kai Ahlus sunna ne kaga akwai wani mukami da zai iya faɗowa kanka, to kar ka bayyana kanka. Kai wa qala rajulun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Ina fata an fahimci magana. Kai shiru, kai likimo, kai lub, sai an naɗa ka sai ka ce to sunna billahi lazi. To kaga kana sarki ka ce sunna, ai kaga dole kowa ya bi. Kana cewa sunna sai su fara la, ashe yaron nan likimo ya mana, ashe nasu ne ba mu sani ba, mu mun ɗauka namu ne. Shikenan da aka yi wannan yana mutuwa, shi wannan da ya zo ya hakun kujera sai ya ce a ciro Imamu Ahmad. Ana ciro shi, ya zo ya zaunar da shi, ya ce ala gafarta malam, meye ne dalilanka na cewa Ƙur'ani maganar Allah ne ba halittar Allah ba ne? Sai ce to ala gafarta malam, ranka ya daɗe, ina godiya da wannan dama da aka ban, amma ina roƙon a tara malaman nan kaf, duk malaman da suka ce ba Ƙur'ani ba magana Allah ba ne, halittar Allah ne, su zo su faɗa in faɗa. Aka ce aka kirawo duk malamai, duka suka zo suka taru. Wallahi Imamu Ahmad gaba ɗaya sanda ya kure su. Wannan ya faɗa, Imamu Ahmad ya bashi amsa. Wannan ya faɗa, Imamu Ahmad ya bashi amsa. Wannan ya faɗa, Imamu Ahmad ya bashi amsa. Wallahi sanda ya warware su tas. Ƙarshe dai aka tashi daga zaman aka ce Imamu Ahmad kai kake da nasara. Don haka daga yau na sa doka a ƙasata, kada in sake jin wani malami ya ce Ƙur'ani halittar Allah ne. Ƙur'ani maganar Allah ne. Jama'a, Imamu Ahmad ya yi nasara ko bai nasara ba? Amma ya sha wahala ko bai sha ba? To shine ranar da aka sake shi ya koma gida, sai ga Imamun Shafi'i ya je gaishe shi. Imamu Ahmad yana fitowa sai ga Imamu Shafi'i a ƙofar gida. Ya ce haba akar makallahu, haba akar makallahu, kar ka bani kunya mana. Ce ku fa kuka koyar da mu wannan aqidan fa, ko muka yarda da ita, muka bincika muka tabbatar daidai ne, kuma sannan ka ba da ni haka. Yace to malam, kai ka san ni kuma ma ne. To Imamu Shafi'i